Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mai tare da Bahas TV, barka da wannan lokaci. Abun farin ciki ya samu dukkanin al'umman musulmi, ko ɓangaren Ahlus Sunna ko Izala ko ɓangaren ɗariku, Tijjaniya, Ƙadiriya da dukkanin wani ɓangare, in dai mutum yana amsa sunansa musulmi. Domin a kotu ta yanke hukunci wa gagarumin ɗan tashan nan, ko kuma ka ce gagarumin matsiyacin nan a Mubarak Bala, wanda shine shugaban maguzawa na tallata ba Allah, cewa Allah subhanahu wata'ala ƙarya ne, subhanallah, a'udhu billah. Shi yake tallata wannan aƙida na maguzanci a Najeriya, kuma har wannan aƙida ta samu karɓuwa yanda shine shugaban ƙasansu, dukkanin wata jiha yana da gwamna. Ya jima yana tallata wannan aƙida. A karon farko, lokacin da ya yi iddiyayin cewa a shi bai da akwai Allah ko na makamancin haka ba, iyayensa sun ɗauke shi sun kai shi a asibiti a da zummar baya da hankali, wanda a wannan lokacin yana amsa sunansa a matsayin mai kare hakkin ɗan adam ne. To dama ta nan muka fara, ta nan muka fara, wato mai kuturu ya ga mai ƙyasbi. Duk lokacin da ka ji mutum ko ka ji wata mara kunya ta fito tana cewa su ne masu kare hakkin mata ko hakkin ɗan adam, kaji humanist da haka ake kiransa, wato mai kare hakkin ɗan adam. A haka, a haka, a haka, a haka, a hankali har sai da ya zama cewa shine shugaban maguzawa artist na Najeriya. 'Yan ba Allah suna da ƙungiyoyinsu, Turawa suna ɗiban maƙudan kuɗi suna sponsoring nasu. To alhamdulillahi, bayan ya yi wani ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, a kotu ta ingiza shi ta tisa ƙeyansa zuwa gidan kurkuku shekaru 24, a can zai ƙare ƙuruciyansa. Kamar dai yadda ake gani, a mutane sun yi ta tofa albarkacin bakinsu, suna Allah wadai, suna Allah tsine, duk da ana cewa mahaifinsa mutumin kirki ne, to amma dai a wato wannan bai yi gadon kirkin ba. Wannan zai bayu zuwa ga dukkanin iyayen da suke tura 'ya'yansu zuwa karatun boko babu addini, to da yiwuwan fa a je a koyo wani mummunan aƙida ko wani mummunan ɗabi'a wanda za a zo a yi kuka, a yi wayo wayo. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana maganin irin waɗannan mutane, ya kare mu daga sharrinsu, daga bala'o'insu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. A sha ruwa lafiya.